أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد شابا زكيا. اللهم صل على سيدنا محمد كهلا مرضيا. اللهم صل على سيدنا محمد منذ كان في المهد صبيا. A 'yan uwa musulmi, wannan jan kunne ga 'yan uwa musulmi, musamman Tijjanawa. Ita addini ruwan zafi ce, ba ta da gefe. Insha Allah, shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kafa. Ya ku musulmai, ku shiga musulunci gaba gadi. Ita musulunci ruwan zafi ne, ba ta da gefe. Shi yasa in zaka shiga, kawai zaka shige ta ne. Kuma da Allah ya yabe mu, da Allah ya ce, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. Wannan shi yasa kuka zamanto fiyayyen al'umma, ba ku fi sauran al'umman da komai ba sai dan cewa ku kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da mummuna. Shi yasa Allah ya jinjina muku. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Me yasa Allah ya tsine wa Yahudawa? Kanu la yatanahawna an munkarin bima. Sun kasance su ba sa hani, su ba sa hani ga mummuna, ba sa umarni da kyakkyawa. Shi yasa Allah ya tsine wa Yahudu. Saboda haka ita addini ko da yaushe, ko da waye ne inda bai yi daidai ba, dole ka fito ka cewa duniya wannan abin ba daidai ba ne. Shi yasa a tafiya ka'ida ta Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ko da akan makiyinka ne, Allah yana so ka yi adalci. Ko da akan makiyinka ne. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Yan uwa musulmi, menene makomar musulunci in dai za a zo a ci mutuncin Buhari, a ci mutuncin Muslim, a ci mutuncin Sunanu Nasa'i ko Tirmizi ko Abu Dawuda ko Ibnu Majah? Me amfanin musulunci? In ka zagi Buhari fa, ba Buhari ka zaga ya ɗaya a cikin Buhari. Duk maganganun shugaban halitta ne. Muslim haka sun yi iyayensu, amma kar ka ɗauka kuma su annabawa ne. Su ba annabawa ba ne, su ba manzanni ba ne, kuma ba su yi zamani da Annabi Muhammadu. Iya yinsu na su ga sun tantance maganganun shugaban halitta, kuma duniya ta jinjina musu akan hidiman da suka yi wa addini. Akwai malaman da sun tafi ma akan cewa asahhul kutub, mafi ingancin littafi bayan Kur'ani shine Buhari, shine Imam Buhari, saboda iya suka yi. To me ya kamata musulmai mu yau? Sai mu nema musu afuwa a inda suka yi kuskure. Ba a ce ba kuskure a cikin Sahihul Buhari ba, ba a ce babu kuskure a cikin Muslim ba, ba a ce ba babu, babu. Akwai kurakurai, akwai abin da ba haka ba, amma ka sani cewa hasanansu ya fi sayyi'ansu yawa. Yanzu mu zo a kasan nan, matsayin Buhari da Muslim ya kai wani yara kanana su zo suna tura amalanke, suna cewa wa zai kawo musu Buhari a bashi roba. Zantuttukan shugaban halitta ne ba. Wannan kuma yaran waye? Yaran masussuka ne.
Jiya nake jin wani yaro yana cin mutuncin Imam Junaidu, cewa Buhari ubanka ne ko uwarka ne, haka kenan Buhari yake gaya. In ka zagi Buhari, ba Buharin ka zaga ba. Menene Buhari ya kunsa? Me Muslim ya kunsa? Me Muslim ya kunsa? Saboda haka sha salace wala yajrimannakum shan'anu qaumin aqrabu littaqwa. Saboda haka tunda na yi karatun masussuka, kiraye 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 kiraye, haka ana ta kira, wannan a bar su zai magani izala. Karamakallahu, batacce ba zai taba gyara batacce ba. Shi yasa Allah yake turo annabawa zuwa ga kafirai fasikai don ya shiryar da su. Mutumin kirki shi zai zo ya shiryar da batacce shi ne. Saboda haka muna akan matakinmu na farko har yau, ni ban gushe ba. Ba zan taba haɗa kai da ɗan izala ɗan ayaki masussuka ba. Ba zan taba haɗa kai da ɗan izala a yaki ko da kafiri ba. Saboda ba irin mutuncin da ba sa yi wa shugaban halitta, ba irin cin mutuncin da ba sa yi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma namu idan yayi za mu fito mu yaka. Saboda wautanci, wani tsohon banza da kwanan nan ya fito ya ci shugaban mutuncin shugaba, sun zauka mu za mu goyi bayansa ne. Mu addini ba haka aka koya mana ba. Fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, fansan uwata da ubana akan shugaban halitta. Duk mutumin da ya taba shugaban halitta, wallahi zan cire kan sakali na iya inda ƙarfi na ya kare. Inda sahabbai za su kashe iyayensu da ubanninsu akan shugaban halitta, to yaya mu kuma? Shi yasa suke cewa fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, fansan uwata da ubana ya ma'aikin Allah kanka. Sun ba da dukiyoyinsu, sun ba da rayukansu, sun bar garinsu, sun bar gidajensu, sun bar iyalansu saboda su kare martaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka je ka dubi yadda aka gwabza yaƙin Badar. Ba tsakanin inyamuri da bahaushe ba ne, ba tsakanin arne da musulmi ba ne, ba ma'anan kabilu daban-daban ba ne, ba ma'anan garuruka daban-daban ba ne. A'a, wayannan mutanen da suka fito suka gwabza ‘yan uwa ne, ‘yan gari ɗaya, wani ma ɗansa yana ɓangaren manzon Allah, shi uban yana ɓangaren kafirai, wani uban yake ɓangaren manzon Allah, ɗan yana ɓangaren kafirai, wani sirikinsa ne a ɓangaren manzon Allah, shi da ya auri ‘yarsa yana haka aka gwabza. Wani kawunsa ne, wani kaza, a haka aka gwabza. Suka aka yi yaƙin Badar. Ba bare suka yi ba. ‘Yan kabila ɗaya, ‘yan gida ɗaya, ‘yan uwa ɗaya, uba ɗaya, wani wa da kani. Saboda da musulunci, wannan shine musulunci. Musulunci kowaye inda yake ba daidai ba ka gaya masa nan ba daidai ba ne. Wannan shine musulunci. Inda yake daidai ka saya nan, nan shine daidai. Wannan shine musulunci. Saboda haka ba ma tare da akidar masussuka. Muna gaya wa duniya yadda yake ruguza hadisan manzon Allah. Shehinanmu ba sa tare da wannan. Shehu Tijjani baya tare da wannan. Shehu Ibrahim baya tare da wannan. Shehinan da muka gansu irin muka rayu a ƙarƙashin su, irin su Maulana Shehu Abul Fatai, ba sa tare da wannan. Ga dalili. Shehu Ibrahim yana cewa, Shehu Ibrahim yana cewa a cikin diwani na 6, halid dinu gairu zikiri wa sunnatin lati anil Mustafa sahat fatilka dawa'i. Shehu Ibrahim na cewa falam akfu gairal Mustafa lastu taliyan siwa zikrihi kuful malama mala'i. Falam akfu gairal Mustafa, ya ce ni bana bin wani manzon Allah. Ku ji Tijjanawa, ku ji zancen Shehu Ibrahim. Yace ni bana bin wani manzon Allah, ni Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam nake bi. Shi yasa a wani guri ke cewa iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu. In manzon Allah ya wuce, to za ka ganni a bayansa sawu da kafa. Inda manzon Allah ya ɗaga kafa, a nan nake ɗagawa. Inda ya ajiye, a nan nake ajiye kafa na, inji Shehu Ibrahim Inyas. Shi yasa a nan yake cewa falan aku, ni fa bana bin gairal Mustafa, wani Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bana bin kowa in ba manzon Allah ba. Lastu taliyan, ban kasance ina karantawa ba, siwa zikirihi, in ba littafin Alkur'ani ba. Ba na karanta wani littafi in ba Alkur'ani ba. Mala'i, ya ku jama'a na, kufful malama, ku bar zargina, ku bar zargina. Ni ba wanda nake bi in ba Annabi ba, ba littafin da nake karantawa in ba Alkur'ani ba. Kufful malama mala'i, ya ku masu zargi a cikin jama'a na, to ku kame bakinku, ku kame bakinku, in ji Shehu Ibrahim.
Haliddinu gairul zikiri wa sunnati allati anil Mustafa sakhar fatilka dawa'i.
Wai shin kai mai zargi, Shehu Ibrahim yana tambaya, haliddinu, shin addini zai zama addini gairu zikiri, ba tare da littafin Ubangiji Alkur'ani ba? Ta akwai hanyar da za a yi bauta wa Ubangiji ba tare da Kur'ani ba, wa sunnati, da sunna kuma, allati anil Mustafa sahat, wanda ta tabbata ta inganta daga Annabi Muhammadu ba? Akwai hanyar da za a yi a bauta wa Allah ba tare da Kur'ani da hadisi ba, in ji shi Ibrahim. Tambayan ka yake yanzu.
Haliddinu gairu zikiri wa sunnati allati anil Mustafa sakhar fatilka dawa'i.
Haliddinu gairu zikiri wa sunnati allati anil Mustafa sahat, shin addini zai zama addini ba tare da Alkur'ani da kuma ingantattu hadisai daga manzon Allah ba? Ta yaya addini zai tabbata ba da Kur'ani da hadisi ba? Kana barin hadisi ka halaka, kana barin Kur'ani ka halaka. Dole sai ka hada Kur'ani da hadisi kafin addini ya zama addini, kafin sallah ya zama sallah, kafin azumi ya zama azumi, kafin zakka ya zama zakka, kafin hajji ya zama hajji. Ba yadda za a yi addinin Musulunci ya zama addini daga fuka-fuki guda ɗaya, babu shi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sha sa yanzu Shehu Ibrahim yana tambaya, in akwai amsan da zaka bai ka fada. Halid dinu gairu zikiri wa sunnatin lati anil Mustafa sahat fatilka dawa'i. Shi ya ce wannan ni shine magani na, nan shine tafarki na, Qur'ani da hadisi. Halid dinu gairu zikiri wa sunnatin lati anil Mustafa sahat, Shau ya ce fatilka dawa'i, ni wannan shine magani na, Qur'ani da hadisi. Duk lokacin da wani cuta yake damuna, to nakan zuwa in leka Qur'ani da hadisi, mai Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce. Ya sa shi ce iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu.
Anasbu khilafin baina Taha wa gairihi yarahu labibun gaira aina ama'i.
Yanzu za a kafa saɓani baina Taha, tsakanin manzon Allah, wa gairihi, da waninsa. A samu masabani, manzon Allah ya ce, wani kuma ya zo ya ce wani abu, a saurare shi. A nasbu khilafin baina Taha wa gairihi, a kafa saɓani tsakanin Annabi Muhammadu, annabi ya ce, wani ya zo ya kore, a saurare shi. Manzon Allah ya ce, wani ya zo ya ce, yarahu labibun, wani mai hankali, mai tunani, wanda yana da cikakken hankali, ya ma saya ya saurari wani zancen manzon Allah. Gaira aina amahi, in ba makaho ba, wanda shine ainihin makantaka ya tabbata a gare shi ba, ya yiwu a ce annabi ya ce, wani kuma ya zo ya ce ka saurare shi? Gairu aina ama'i, in banda makafo, in ji Shehu Ibrahim, waye ma za a ce a bayan manzon Allah ya ce, kuma wani ya zo ya kore faɗin manzon Allah, ko kuma ya zo ya faɗi ra'ayinsa a saurare shi, in ba makafo ba? To Shehu Ibrahim daga ƙarshe ya ce
Ayan nasu hallu hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni abdara jadda bara'i.
Ayan nasu hallul khazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dara jadda bara'i.
Ayan nasu, ya ku mutane. Shehu Ibrahim ya ce to ku bar wargi, ku bar wasa, ku bar wargi, ku bar wasa. Waqfu Muhammadan, ku bi Annabi Muhammadu, ku bi Annabi Muhammadu. Waqfu Muhammadan, ku bi Annabi Muhammadu. Ku bar wargi, ku bar wasa. Ba gurin wasa ba ne nan, ba gurin wargi ba ne. Ka bi Annabi Muhammadu. Wa illa, Shehu Ibrahim ce in ko ba haka kuka yi ba, tarauni, za ku ganni, eh? Jadda bara'i, na yi bara'i mutukar bara'a, a dahara, mutukar zamani. Zan yi bara'a da kowa, zan barranta da kowa a dahara, mutukar zamani. In dai mutum ba annabi yake bi ba, ni ba ni ba shi. Da Allah da annabi. Eh? Yaya za a yi mutum ya zamanto addini ba tare da hadisi ba zai zo ya yi sallah? Yanzu misali mu dawo. Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Da Allah, an yi Isra'in nan ba a yi ko ba a yi ba? Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi, sarki ya sarkaka da wanda ya tafiyar da bawansa, lailan, cikin yankin dare, minal masjidil harami, daga masallacin harami zuwa ga Baitul Maqdis. To ya tafiyan nan an yi ko ba a yi ba? Shin tafiyan nan a jirgi aka yi, a mota aka yi, a mashin aka yi, a keke aka yi, a jaki aka yi, akan me aka yi tafiya? Yaya aka yi tafiyar? Babu. Kawai iya nan, iya wannan ayar ita ce Allah ya faɗa. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Daga nan labari ya kare. Ya aka yi tafiyar? An je Baitul Maqdis din ko ba a tafi ba? Shi da wa suka tafi? A wane wata aka yi tafiyar? A wace rana aka yi tafiyar? Dare kam ya fita, tunda Allah ya ce lailan, dare ya fita. To a wace rana? A wace shekara? Kuma me ya faru a hanya? Akan me aka tafi? Da ya tafi Baitul Maqdisin me aka yi? Billahi la ilaha illa huwa, sai ka zo gidan nubuwa. Manzon Allah ne ya faɗa duk labarin nan. Iya ayan nan ƙwaya ɗaya, daga nan labari ya kare. To in dai ya tafi, to me ya faru a cikin tafiyar? Me aka yi? Sannan kuma Isra'i, tafiya daga Makka zuwa Madina ita ce Isra'i. To ya yi mi'iraji ko ba a yi ba? Ba labarin mi'iraji a wajen. Shin ya tafi sama ya gana da Ubangiji ko bai je ba? Ina labarin suke? Ina labari yake? Ina labarin mi'iraji yake? Ita ma Isra'i din labarinta bata cika ba. Kawai Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Shikenan, labarin ya kare. To ya aka yi tafiyar? Shin tukun an je ko ba ma a je ba tukunan? An je ko ba a je ba? To in an je, yaya aka yi tafiyar? Da me aka tafi? Ya aka yi tafi? Yaya me ya faru a hanyar tafiya? Da aka je can din me aka yi? Da aka gama dawowa Makka ya yi ko kuma ya yi mi'raji, ya je saman bakwai ya gana da Allah, ko ba a yi mi'raji ba? Shin da ya je mi'rajin a nan aka ba shi sallan ko kuma a yaushe aka ba shi sallah? Malam, addini ya zai zama wasa? Ya addini zai zama wasa? Ba labarin mi'raji kwata-kwata a ayan. Ba labarin mi'raji. Kuma in akwai, ina ayan da ta kawo?
Ya je sama ta ɗaya, ya je sama ta biyu, ya je sama ta uku, ya je sama ta huɗu, ya je sama ta biyar, ya je sama ta shida, ya je sama ta bakwai. Ina labarin a cikin Alkur'ani? Ya gamu da annabawa a Baitul Maqdis, sun yi sallah, ya wuce limami. Ina labarin a cikin Kur'ani? Ina labarin? Ya tarar da annabi kaza a sama ɗaya, ya tarar da Annabi Adamu a sama ɗaya, ya tarar da Annabi Isa da Yahaya a sama ta biyu, ya tarar da Annabi Yusuf a sama ta uku, ya tarar da Annabi Idris a sama ta huɗu, ya tarar da Annabi Haruna a sama ta biyar, ya tarar da Annabi Musa a sama ta shida, ya tarar da Annabi Ibrahim a sama ta bakwai. Ina labarin a cikin Alkur'ani? Ina labari? Ya wuce ko ina, ya wuce kowane halittu, ya je ya gana da Ubangiji. Ina labarin a cikin Alkur'ani? Ina wayannan labaran suke? Ina wayannan labarin? Can in ka je Suratul Najm, a nan zaka samu da na fata dallafa kana kaba kausai ne, a nan akwai maganan haduwar. To amma duk a daren Isra'il ne aka yi ko kuma wani tafiyan aka yi? Ina maganan mi'irajin, a ina take? Sannan kuma a nan aka bashi sallar. Shin sallar nan 50 da aka ce 50 aka bashi, ragewa aka yi ya zama 5, a ina labarin a cikin Alkur'ani? Ya tabbata Annabi Musa shi ya rage mana sallah daga 50 zuwa 5, ina labarin a cikin Alkur'ani? Ina labarin? Shin to da aka baiwa manzon Allah sallah, shin manzon Allah ya yi sallan da ya zo ya yi sallan ko bai zo bai yi ba? Ya yi sallan ko bai yi ba? To in ya yi sallan, manzon Allah yaya aka yi ya yi sallan? Yaya ya yi sallan? Yaya manzon Allah ya yi sallan? To ya za a yi a wautar da mutane, ana kallo al'umma su a halakar da su, a ce hadisai duk ƙarya ne, banda Kur'ani babu wani abin da za a bi, shikenan kuma hankulan mutane ya dawo, a'a zai yi maganin izala. Wani maganin izala zai yi? Wannan ba shi ba ne ya kara kallahu. Mu dawo mu gaya wa kanmu gaskiya, shine tafarkin da yake bi mu ba shi tafarkin muke bi ba. Mu iya inda muka saya shine ba za mu yadda mu haɗa kai da nan gaba izala a yaki wasu ba. Nan ne kawai mawkifinmu, a nan muka saya. Amma na mu mun tabbatar tafarkin da yake bi ba tafarki ba ne, kuma dole a gaya wa duniya cewa wannan fa halaka ce. In ka cire hadisi ka ce babu shi, to halaka ce, halaka ce, halaka ce. Don a cikin Kur'ani babu kiran sallah, babu ikama. In ka zo man sallah, ya za ka yi kai sallah? Kawai ka zo ka saya? Ba inda Allah ya ce ai in ka zo ka fara da takbiratul ihram. Ba inda Allah ya ce to fatihatul kitab za a karanta, daga nan a kawo kan sura, sannan a tafi ruku'u. In an yi ruku'u a yi tasbihi, daga nan kuma a daga aje. Babu. Sai ka zo wajen shugaba, yaya yayi sallah? Shi yasa yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina yi. To yanzu duk wannan wani ya zo ya yi maka Maradona, ya yi wasa da hankalinka, shikenan a zo a ce a rabu da shi, ya yi ta sulawa al'umma har kwakwalwarsu ta kama. In mun je me za mu gaya wa Allah? Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu bayan ya haddace Alkur'ani, Buhari da Muslim ya haddace. Shehinanmu kaf a gidajensu ana koyatar da Buhari da Muslim. Addini nan duk takamar mu da hadisan manzan Allah muke fassara Qur'ani. Yaya manzan Allah ya ce, yaya kaza. Saboda haka yan uwa musulmi, kar mu ɗauka addini abun wasa ne. Ba addini ba abun wasa ba ne. Duk inda wani yayi daidai ka ce yayi daidai. Duk inda mutum bai yi daidai ba, to ka fito ka haskawa musulmai duniya cewa guri kaza ba daidai ba ne. Wa kulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Haka addini take. Shi yasa Allah yake cewa manzo Allah litubayyana linnasi, ka fito kai wa mutane bayani. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fahuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. To me zai hane mu?
Allah fa ya ce in ya hane mu mu hannu. Kuma Allah ya ce ati'ullah wa ati'ur rasula, mu bi Allah, mu bi manzon Allah. Me bin manzon Allah? Allah ya ce ƙarshe ma man yu'tir rasula faqad ata Allah. Ma'ana mu bi shi wajen sallah, mu bi shi wajen azumi, mu bi shi wajen zakka, mu bi shi wajen hajji. Shi yasa duk abin da Allah ya ce a yi, sai da manzon Allah ya nuna wa mutane practical kab gaba ɗaya. Sai yasa na ce to da aka zo shi manzon Allah ya yi sallah ko bai yi sallah ba? Manzon Allah ya yi sallah. To ya aka yi, ya yi sallar? Babu a cikin Qur'ani. Yaya tsarin sallar? Babu a cikin Qur'ani. A wajen manzon Allah muka gani. Yaya tsarin azumi? A wajen manzon Allah muka gani. Ya tsarin cire zakka? A wajen manzon Allah muka gani. Yaya tsarin aikin hajji yake? A Qur'ani yake, a hadisin manzon Allah aka gani. Shi Qur'ani dunkulallen abu ne. Manzon Allah shi yake fassara shi, yake cewa ayi kaza, ga abin da Allah yake nufi, ga abin da Allah ya faɗa. Wanda yanzu musulunci ra'asul islam din gaba ɗaya shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. Kab daga bakar hannasi ba inda aka ce ga la ilaha illallah muhammadur rasulullah a jere, babu shi. Daga bakar hannasi babu la ilaha illallah muhammadur rasulullah a haɗe a gu ɗaya, babu. Kuma ita ce musulunci, da shi ake shiga musulunci, da shi ake shiga musulunci. Kaga a taƙaice duk mutumin da bai furta kalmar la ilaha illallah ba zai shigo musulunci, musuluncinsa bai yi ba. Kuma a hadisi yake, in ka yi sallah ba tare da wannan ba, sallanka ba ta karbu ba, ba tare da kalmar shahada ba. Duk azumin da za ka yi ba tare da kalmar shahada ba, ba ta karbu ba. Duk zakkan da za ka cire ba tare da kalmar shahada ba, ba ta karbu ba. Duk aikin hajjin da za ka yi ba tare da kalmar shahada ba, ba ta karbu ba. Aikin banza ka yi, aikin banza ka yi. Sallah ba za ta zama sallah ba sai mutum ya furta kalmar la ilaha illa, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. Duk na daga bakar hannasi babu inda wannan tashakkudi a hade shahadatu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah, babu shi. In a guntu guntu ne, to a can akwai fa'alam annahu la ilaha illallah, a nan kuma muhammadur rasulullah, wannan akwai su, amma ba ita take nuna kalmar shahada ba. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah daga bakar hannasi babu. Kuma ita ce ginshikin addini, ita ce ginshikin addini. To saboda haka yan musulmi, ba mu zo wasa duniya ba. Daga ƙarshe Shehu Ibrahim yana cewa sabilu tifa ma an jalalatihi yurwa. Ni tafarkin da nake bi shine duk abin da aka ruwaito daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine tafarkin da nake bi.
Ilaihi masiri wa huwa qasdi wa matlabi sabili tifama an jalalatihi yurwa.
Ilaihi masiri, makoma na izuwa wajensa ne. Wa huwa kasdi shine abun nufi na, manzon Allah kenan. Wa matlabi, manzon Allah shine abun nema na. Sabili tifa, ni tafarkin da nake bi, ma an jalalatihi yurwa, duk abin da aka ruwaito daga jalalar manzon Allah, aka ce hadisi ne manzon Allah ya faɗa, to ni nan shine tafarki na. Shine ma'ana iza sakhal hadisu fa huwa mazhabi da Imam Shafi yake faɗa. To in dai an ce hadisi ya inganta, to Shehu Ibrahim ya ce ni nan ne tafarki na yake. Sabili tifa, ni tafarkin da ni Shehu Ibrahim nake bi, ma an jalalatihi yurwa, duk abin da aka ruwaito daga jalalar manzon Allah, aka ce manzon Allah ya ce, to ni nan ne tafarki na yake. To wannan kuma shi ya zo ya ce duk abin da manzon Allah ya faɗa kariya ne, manzon Allah bai taba magana ba. Ya mai da manzon Allah bebe, ya mai da manzon Allah bai ya magana. Amma shi yana magana, shi zai iya ya fassara, shi za a tambaye shi ya faɗi ra'ayinsa. Amma manzon Allah tun da ya zo kawai in ya ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, shikenan magana ya kare. Alam nashrah laka sadr, magana ya kare. Me ma'anan alam nashrah ba mu sani ba. Wa aqimu salata wa atu zakata, shikenan magana ya kare. Yaya sallan take, yaya manzon Allah sallan, babu shi. Manzon Allah ba bayanin da ya taba yi tun daga ya zo. Manzon Allah nan yana da tarihi, a wani zamani aka yi shi, a wani shekara aka haife shi, duk sai ka ji hadisi. Mata nawa ya aura, ‘ya'ya nawa ya aura, duk sai ka ji hadisi. A wani gari Daga nan garin kuma ya tafi zuwa ina? Duk sai ka zo hadisai. Kuma shi ma yana da tarihi yanzu. Za a ce a Katsina yake, a Masussuka yake, kaza da yake, yana da mata kaza, yana da yara kaza, yana da jikoki kaza. To in ma ba shi da jika yanzu, nan gaba duk za a yana da shi, yana da tarihi. To ina tarihin manzon Allah? Saboda haka yan uwa musulmi, mu shiga taitayin mu, addini ba wasa ba ne. Duk inda lokacin da aka saki hanya, to ka fito ka ce an saki hanya. Wannan shine adala ta addinin musulunci. Inda mutum yayi daidai, ka ce to a gurin nan yayi daidai. Yawa, saboda haka kuma kar kiyayyanka ga mutum ya sa ka ki masa adalci. Inda kuka haɗu da mutum ku haɗu, inda kuka rabu ku rabu. Wannan shine gaskiyar magana. Ba mai baka komai a duniya. Wai har ana zargin mu cewa ko wani abu aka ba mu. Yanzu kai ka ganni na yi kama da wanda za a bani wani abu in sayar da addini na? In banda dai duniya ta lalace. Me muka rasa? Alhamdulillah. Me muka rasa a duniya da har wani zai zo ya ce wai kuɗi aka ba mu wai mu yaki wani? Waye zai ba mu kuɗi? Duk abin da muke a da kuɗi ma ake ba mu. Saboda haka yan uwa musulmi, abin da nauyin da Allah ya aza mana shine mu fayyace gaskiya, walau ala anfusikum, ko da a kawunan mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin.